Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, nabin tsira, nabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu za mu gabatar muku da koke na wasu daga cikin 'yan mata game da mawuyancin hali da iyayensu suke jefa su a ciki domin neman abin duniya. Kamar da kowa ya sani, abu ne gama gari da ya kusa ya zama al'adar mutanenmu. Tura 'ya'yansu neman kuɗi ta hanyar da ta dace da wata bata dace ba. Musamman ya mace wacce ita yanda aka sani a tura ta makaranta, ta yiwu idan ana so ta nemi kuɗi a koya mata sana'a irin ta mata a gida. Al'ada fitar mace ta je kasuwa ko ta je wata ma'aikata ko wani abu makamancin haka abu ne da asali Bahaushe ma bai shahara da irin wannan ɗabi'a ba. Sabanin wasu ƙabilu waɗanda su mata sukan iya zuwa gona, sukan iya yin noma, sukan iya kiwo, sukan iya shiga kasuwa, alhalin mazajensu suna can kwance a gida. To sakamakon mawuyancin hali da ƙasarmu take ciki na zalunci da 'yan ƙasa ke fuskanta daga wasu azzaluman shugabanni da ƙarancin amana wanda ya kaka gida a zukatan waɗanda gwamnati take ba su wakilcin haƙƙin talakawa, ta yadda kowa idan ya samu wani wakilci kawai abin da yake fata shine azurta kansa, ba ya sauke nauyin wannan amanar ba. 'Yan ƙasa sun shiga cikin yunwa da ƙishirwa da matsi, matsin da ya sa wasu mutane suka yi neman su rasa hankalinsu, yayin da wasu ma suke nema su rasa addininsu, yayin da wasu kuma kwaɗayi ne zunzurutunsa ya mamaye zukatansu, sai hakan ya tasiri wajen su manta da mutuncin kansu da 'ya'yansu. Matuƙar za a samu abin da za a kai baka, za a samu abin duniya, to fa kawai babu ruwansu da darajar su balle ta 'ya'yansu. Da jimawa na taɓa tattauna akan wata mas'ala mai hatsarin gaske, inda aka nace an taɓa kama wani mutum yana ainihin wato ko tura 'ya'yansa su je su yi alfasha su kawo masa kuɗi. Bayan an kama shi da kansa ya tabbatar da cewa da saninsa suke wannan abu, la haula wala quwwata illa billah. To irin wannan abin yakan faru ba tare da wasu kuma iyayen sun san yana faruwa. Ta fa da haka akwai ƙarancin tarbiyya duk da ba sani ba, domin uban da ya ga yarsa tana kawo masa kuɗi ba tare da ya san sana'ar ta ba, ba sai an gaya masa ba, ya san cewa ta yiwu yarsa ta mummunar hanya take samun waɗannan kuɗin. Rashin bincike akan hakan, saboda watakila abin duniya ya rufe masa ido, kada ya ga, ya bincika ya ga abin da ransa baya so, hakan ya zama sanadiyar yanke hanyar da take kawo masa waɗannan kuɗaɗe. Wannan dalili ne akan ya goyi bayan koma me take yi, shi dai kawai samu kuɗi. Kaga kenan ba shi da maraba da wancan uban wanda yake tura yarsa ta je ta yi alfasha domin ta samu masa abin duniya. A budurwa ta farko da zan gabatar muku wata matashiya ce yar social media wacce ta fito take korafi akan yadda iyaye suke siyar da 'ya'yansu ga wasu mazaje da ba su yi cancanta su aure su ba saboda kawai su sami abin duniya. Tana mai kalubalantar iyaye akan su riƙa bincike kafin su ba da 'ya'yansu, su daina bari abin duniya yana rufe musu ido.
Bidiyo na yau direct to iyayenmu. Iyayenmu, mun san da cewa kun fi mu fahimta, kun fi mu sanin ya kamata, amma iyayenmu na yanzu su suke ɗaukan mu suke jefa mu cikin wutan duniya. Me yasa na ce haka? Yawanci yanzu idan kina da saurayi, har aka ce yana da abin hannu kuma yana kyautata ma iyayenki, su babu abin da ya dame su da personal life din shi. Ba za a tsaya a yi bincike ma wa za a aura miki ba. Kawai dan yana da kuɗi sai a ɗauki ya a kai ta gida. Iyaye sun mai da mu kamar wasu hannun jari. Wallahi tallahi, mu ƴaƴan da iyaye suka Allah ya baku, ya baku ne dan ku kiwata mu, ku kiwata mu, ba wai ku dinga wurga mu a cikin fitina da bala'i ba. Ke a samun mutanen banza sai ku ɗauka ƴarku, ku ɗauka ta, wata ma tana makaranta, wata ma common secondary school ɗin nan ba za ku bari mu gama ba, sai ku ɗauke mu ku makala ma mai kuɗi, mu ku ɗauke mu ku ba masu shekara 50, 70, saboda kawai saboda abun duniya, saboda wannan mai kuɗin zai biya muku naku buƙatar. Ba kwa tsayawa ku duba ita yarinyar halin da za ta shiga. Iyaye fa, iyaye yanzu ma na gaya muku kuma sun mai da wani hannun jari. Wasu iyayen daga cikin iyayen mu su suke tura mu muke zuwa muke yin iskanci muke kawo musu kuɗi a gida. Wasu iyayen su suke tura ƴarsu su je ta yi fasikanci da mutum. Kun san da cewa ƴar ku mazinaciya ce, kun sani kuma kuke cin kuɗinta without any bincike. Iyaye, kuna ɗaya daga cikin mutanen da suka ruguza ma 'ya'ya mata tarbiyya a wannan zamanin. Yawancin iyayenmu ba su damu da mai halin da za mu shiga ba.
In dai za mu kawo masu kuɗi, babu abin da ya dame su da abin da za a mana. Iyaye, ku kuka sa wasu yaran suka koma yin lesbianism saboda su samu kuɗi. Akan me? For what reason? Me yasa kuke jefa mu a cikin irin wannan halayen? Duk abin da kaga ya mace ta yi, in za ta kama wata, musamman ma iyaye mata, babu abin da ya dame ku. Ba kowace uwa wacce take tsayawa take yin bincike ma akan yarta. Babu ruwanta, ta mai da yarta kamar hannun jari. Wasu iyayen namu kuma za su iya ma hana mu yin auren saboda muna kawo musu kuɗaɗe. Kana zuwa kana host, kana karuwanci, kana kawo musu kuɗi, babu abin da ya dame su da suke samu kuɗi. Wallahi tallahi iyayen mu, ku ji tsoron Allah. Yawancin iyaye haka suka koma yi, kuma da mu kamar wasu hannun jari, sai dai ku yi amfani da mu, ku ta using da mu. Kaga yarinya karama auren ta uku, auren ta huɗu, saboda me? Saboda ba a bincike, a tsaya a yi bincike wa za a bata. Nan da nan aure an je ya mutu. Ga zaurawa nan sun cika gari. Yan matan ma wasu iyayen ba sa son ma a ce yake za ta yi aure. Abinda iyaye na alfahari in za su aurar da yarsu, amma a wannan zamanin ai ta yi aure, ta aure wani matsiyaci, babu abin da yake mun, babu abin da yake mun, kaza kaza kaza. Wallahi iyayen mu, ku ji tsoron Allah.
Ba shakka duk bayanan da wannan baiwar Allah ta haka suke. Wajibi ne iyaye su saurari koken wannan baiwar Allah akan ƴan uwanta mata, domin duk uban da ya bar yarsa ta tozarta ta wulaƙanta domin neman abin duniya, ya sani cewa duk abin da ta kawo masa wuta yake ci a cikinsa, kuma ranar gobe alkiyama sai Allah ya tambaye shi. Kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkanin ku shugabanni ne, kuma dukkan shugaba za a tambaye shi akan abin da aka bashi shugabanci. Maza Allah yake cewa mutum shugaba ne cikin iyalinsa, mace shugaba ne a gidan mijinta, kowa sai an tambaye shi akan abin da aka bashi shugabanci. Ya uba sai idan ranar alkiyama aka zo da shi ga yarsa nan wacce ta zama fasika, wata ila ta cikin shege, ko kuma ta zama mazinaciya, tabbatacciyar mazinaciya yar wuta, aka zo da shi aka tambaye shi game da dalilin da yasa ya bar yarsa ta fada cikin wani abu, wace amsa zai ba wa Allah subhanahu wataala? Kana ganin yarka zaka bar ta ta zama yar wuta kai ka tsira bayan da sa hannunka ta zama yar wuta? Haka dole iyaye su kiyaye, su yi ƙoƙari kada talauci ya rufe musu ido. Duk hanyar da zaka dora yarka ta zama hanya ce mai kyau wacce shari'a ce da ita ta nemi abin duniya, kuma shi ma ta yi aure a inda ya dace, shi ya fi alkhairi saboda kamar da yarka ta zama wata na'ura ta neman abin duniya. A budurwa ta biyu da za mu gabatar muku wata matashiya ce wacce ita ma ta bayyana tana mai kalubalantar iyayen da ke tura 'ya'yansu wato Saudiya da sauran wajaje domin nema masu kuɗi. A cewar ta kuɗaɗen da ake kai su kuɗi ne 'yan wato 'yan kalilan, amma in sun tashi biya suna biyan kuɗaɗe masu yawa, su ɗauki shekaru suna biya, kusan ma dai waɗanda ke kai su suke yi wa aiki, a cewar ita wannan baiwar Allah. Ta yi maganganu waɗanda yana da kyau a yi duba game da su.
Idan ka yi magana sai a ce wani baki da haƙuri, baki da menene, baki da menene. Magana ce ta Allah da Annabi. Wusho! Magana ce ta Allah da Annabi. Idan gaskiya ta zo mu dole za mu faɗe ta, ko za a kama kanmu a gille shi ne za mu faɗi gaskiya. Saboda me yasa nan wata aka karɓi naira 400,000 ta daga Najeriya, ba a gaya mata abin da za ta yi ba idan ta zo ta ganin Saudiya. Matar da ta tashi ta zauna ta zukulkula mata ƙarya, ta kama ta ce mata wai ai ana iban malamai, za ta mata hanya ta kawo 400,000. To ka ku ce wannan 400,000 yana cikin lissafi. Sai ta ce za ta bayar da 400,000, ta kawo ta naira jaka 30. Ta tambaye ta a Najeriya nawa ne jaka 30. Wallahi ba yanda ba su yi ba ta gaya musu jaka 30 ɗin nan. Yarinyar nan har ta shigo jirgi ba a gaya musu nawa ne jaka 30 ba. Har ta shigo jirgi ba a gaya mata nawa ne jaka 30 ba. To ba a gaya miki aikin nawa kike yi ba. Ba a gaya miki aikin nawa kike yi ba. An ɗauko ki an kawo ki aiki, aka ɗauke ta aka kai ta wani ƙauye, sai da ta yi wata 4 a gidan Laraba. Wannan duka, zagi, wallahi da gaske muke muku, karkuce da wasa. Idan iyayenku mata aka ɗauko aka kawo su nan gurin, na rantse da Allah, iyayen gawali, na rantse da Allah, kar ki ce wai yara kaɗai ake yi wa wannan abun, ha da manya. Idan mahaifiyarki aka kawo ki, sa a ranki, ni ban ce an taru an zama dukkan iri ɗaya ba, amma ki sa a ranki irin yanda kike ji ana faɗa irin haka ake mata. Ko kuma a ce ki rantse, ki rantse da izu 60, a ce ki rantse da shi. To ina dalilin wannan bala'i da masifa? Ina dalilin shi? Ina dalilin shi? An gama muku komai, an taimake ku, waye mutu waye dawo? An kaki a 1,500,000, kin zo kikin biya miliyan 6 ko 7, jaka 35. Ƙarfinki ya riga da ya gama ƙarewa. Ina dalilin wannan masifa, Jihan? Ha, wai Kuma sannan a ce ba za ka fito ka faɗa ba. Ni babu wanda nake tsoro sai Allah da ya halicce ni, shi kaɗai nake jin tsoro a cikin duniyan Allah nan. Na san kuma ku kuma masu ɗaukan bidiyo na da za ku kashi duk inda za ku kashi, daga nan in kun tashi ku ɗauke shi har bangon duniya, in kun tashi ku je ku kashi. Ai maganar Allah da Annabi ne, kuma maganar gaskiya ake yi. In gaskiya ta zo kuma dole a faɗe ta. Wallahi ni ba wanda nake jin tsoro. Hanya a sauƙaƙe take. Kika kira mata kika ce ga matsalar ki, bara ta kashe miki matsalar ki ba, wallahi ki gudu. Shawara ce, ki kama hanyar ki, ki gudu. Duk abin da zai faru ya faru. A zo a dasa wa mahaifinki kyamara, ana kasa shi group group din WhatsApp, ko kuma a dasa kyamara, a dasa voice din mahaifiyarki ana tozarta ta.
To yan wala muku rahama, kamar da kuka sani mun yi shirye-shirye masu yawa game da masu zuwa Saudiya da sauran ƙasashe aiki, irin su Oman, irin su Jordan, irin su ainihin wato ko Dubai da sauran ƙasashe kamar su Libya. Inda muka bayyana cewa ba a taru an zama ɗaya ba, wannan ita ce matsayin mu. Waɗanda ke fita ƙasashe neman kuɗi sun rabu gida uku. Akwai waɗanda suke zuwa a hukumance. Galibi mutumin da ya je aiki a hukumance zai wahala kai wata tuhuma a kansa, saboda abin da ya fi fitowa a fili shine zai tafi ne ƙarƙashin jagoranci na iyayensa da 'yan uwansa da gwamnatinsa. Kuma idan ya je kana sa ran cewa abin da ya je shi zai, duk da yake ba kuma a zama bai zai yiwu a ce duka duk wanda ya je a ƙarƙashin hukuma ya tsira ba, domin lalacewar ɗan adam ya je na aikata alfasha sa kai ɗaya kenan. Amma su masu zuwa a hukumance ana ganin cewa suna da wata kariya ta hukuma ɗin da kuma tabbacin ga irin aikin da suke yi, ɗaya kenan. Kaso na biyu, waɗanda suka tafi ba ta hanyar hukuma ba, suka tafi kara zube. To su ma kala biyu ne. Akwai waɗanda suke tafiya, su ne kaso na biyu, masu zuwa domin neman halalinsu. Duk wannan gwaje-gwaje da suke da askarawa suna ƙoƙarin neman halal ne. Sai kuma kaso na uku, akwai waɗanda suke zuwa ba ta hanyar da ta dace ba, su je su riƙa yin kuma abin da bai dace ba. Sun je ba a hukumance ba, sannan kuma su riƙa yin abin da bai dace ba. To irin waɗannan kaso na ukun kullum su suke jawo ainihin magana ga masu fita ƙasashen waje karatu amma a aiki kai. Ma in banda haka, za mu iya cewa masu zuwa a neman halal ɗinsu, mutanen kirkin su, su suka fi yawa ma ba lalatattun ba. Amma kuma ka san duk lokacin da Bahaushe yake cewa wake ɗaya ɓata gari yake, duk sanda aka ce an samu wani kwatsatse, to gani za a yi kowa haka yake. Zai da muka duba a masu zuwa Saudiya neman kuɗi, akwai wanda fa za ka samu da uba da mata da 'ya'ya duk suna can, wasu ma a can aka haife su. To ta za aka ce waɗannan watsewa suke yi, yayin da wata mace ce da mijinta suka tafi gaba ɗaya suke neman halaliyarsu? Da magana ta gaskiya akwai matsaloli, amma ko ba zai yi a duba matsalolin a yi hukunci ga duk wanda ya je can ba. Amma game da abin da ya shafi matsalolin, bari mu ɗauki batun shan wahala da suke yi. Ba shakka wani lokacin ana samun ƙorafi daga wasu su ce an ɗauke su an kai su wani guri ma da ba inda aka ce za a kai su ba. Idan an kai su ɗin, madadin ya zama da suna yin aiki, sai su ga cewa ana azabtar da su, a mai da su kamar bayi, kamar da wasu bidiyo suke fitowa. Kwanaki na ga wata da aka fito da bidiyon ta tana korafi cewa Larabawa sun kai ta daji sun ajiye ta a wulakance da sauransu. To ga wani abin dubawa ne, abin dubawa ne. Duk wanda zai je ƙasa mai tsarki kamata ya tabbatar da ingancin hanyar da zai je. Duk inda kaga wani ya je ya wulaƙanta, to wannan baya rasa alaka da wanda ya kai shi. Ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu mafita gaba ɗaya, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.